Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka masu kallo da bibiyar tashar mutane Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, shiri mai taken Kowa Ya Iya Allonsa. Hausawa kan ce wai ya wanke. To yau a shirin namu ya yi takakka musamman, ya wato ainihin sauke kayansa a ofishin jakadancin Najeriya tare da uba kuma jagora kuma wanda yake hidimta wa al'umma, wato shugaban ofishin jakadancin na Najeriya, wato ambassador kenan a turanci, wanda insha Allahu za ku ji yadda za ta kaya da mu da shi a cikin wannan shiri. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin saƙonni da wannan uba namu zai isar mana. Shin menene ofishin jakadanci? Yaya ya kamata ofishin jakadanci ba na Sudan kaɗai ba, na Najeriya a duk faɗin duniya ya kamata ya gudanar da al'amuransa? Wannan tare da matare kama da su za su kasance a cikin wannan shirin. Sai ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, sannu da zuwa. Na godiya da wannan dama da aka bamu na saduwa da jama'a da wannan ta wata wannan kafa.
Masha Allah, muna godiya sosai ranka ya daɗe.
Masha Allah.
A kasantuwar manufofin kafuwar ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Sudan da ma sauran ƙasashen duniya gabaki ɗaya kusan suna wato za a ce kunnen doki da manufofin ita wannan tashar, abu ne da ya shafi abu daga al'umma zuwa ga al'umma, wayar da kai, ilmantarwa da kuma tunatar da su da kuma nuna musu yin riƙo da doka da kuma abin da ya shafi ci gaban al'umma da kuma ɗan adam gabaki ɗaya. A ranka ya daɗe, za mu so mu ji a sunan ranka ya daɗe a taƙaice daga bakin shi ga masu kallo kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye.
To, salamu alaikum masu sauraro. Sunana dai shine Ambassador Musa Mamman Saban, wakilin Potiskum.
Na'am, masha Allahu. To mu ne ma baba barka da wannan lokaci.
Masha Allah.
To a ranka ya daɗe, a masu kallo sun ji cewa ambassador, ma'ana shugaban ko kuma jakadan ofishin jakadanci na Najeriya a ƙasar Sudan. A shin me ake nufi da ofishin jakadanci ko kuma me ake nufi da embassy? Aka ce embassy, me ake nufi da ita?
Wato idan aka ce embassy ko kuma wani karan akan ce high commission.
Ƙwarai da gaske.
Wato kamar wata kafa ce ko window na gudanar da dangantaka tsakanin ƙasashen duniya. A wannan misali za mu iya ce kamar tsakanin Najeriya da Sudan. Akan buɗe ofishi ta musamman don kyautata wannan dangantaka da ke tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. To wayannan waje da ake gudanar da wannan aikace-aikacen na kyautata dangantaka da kuma hulɗa ɗin nan, akan kira wannan wajen embassy ko kuma a Hausance ofishin jakadanci ko kuma a Larabci kamar akan cewa safara.
Safara, ƙwarai da gaske.
To shi abin da ake nufi da embassy kenan ko high commission. Embassy yakan danganta ne tsakanin kaman inda kawai ba wata hulɗa ta musamman na general ne hakan, amma aka ce high commission, shi ma abu ɗaya ne dai da embassy ɗin, amma sai dai bambancin ta shi wannan ya danganci ne kawai tsakanin ƙasashen abin da Turawan mulkin mallaka na Turai suka musu mulkin mallaka. So wayannan ƙungiyar su shi ne ake kiran su high commission. So amma da high commission da embassy tafiya ɗaya ce.
Masha Allah. Kenan a ita ƙasar Sudan, kasantuwarta da Najeriya duk ƙasar Ingila ce ta musu mulkin mallaka. To akwai wannan alaƙar.
Eh, akwai wannan alaƙa din, amma kuma da yake abin na Sudan daga baya ya zo sun ɗan fice daga cikin wannan ƙungiya ɗin, Wannan tsari ɗin, so yasa ba a ce high commission, mukan kira embassy, Nigerian embassy ko kuma embassy na Sudan a Najeriya.
Wannan tsari, eh. Na'am, masha Allah. To ranka ya daɗe, akwai abin da ya ja hankalin ita gwamnatin Najeriya wurin ganin ta wato yada sansanin ofishinta na jakadanci a ƙasar Sudan?
Eh, akwai da yawa. Saboda na farko dai shine mu a Najeriya babban burinmu shine bunƙasa dangantaka da dukkan ƙasashen Afirka.
Na'am, masha Allah.
Duk abin da ya shafi Afirka tamkar ya shafe mu. Tunda an ka duba duk duniya, jin ƙasa aka samu mutane baƙaƙe guda biyar, to ka tabbatar uku, kusan uku 'yan Najeriya ne.
Ƙwarai da gaske wannan.
Saboda haka muka mai da Afirka, a turanci mukan ce Afrocentric. Muka mai da Afirka ya zama shine kaman Ginshaƙin santan al'amurorinmu na duniya. To yasa ba zai yiwu a ce muna da ofisoshin jakadanci a wasu ƙasashe kuma ba mu da shi a nan Sudan ba. In kuma ka duba da yanayin Sudan a nan Afirka.
Gaskiya ne.
So shi ne babban dalilin da kaga cewa mun samu wannan ofishi a nan Sudan. Saboda da wuya ba a Afirka ba su da yawa a ce maka ba Najeriya ba ta da ofishin jakadanci.
Gaskiya ne.
Yes. So shi ne babban dalili.
To masha Allahu. A kasantuwar, ranka ya daɗe, Najeriya kusan ita ce uwa maba da mama za a iya cewa a Afirka gabaki ɗaya. To shin akwai misali wani buri da take son cimma wurin kafa ko kuma wato ainihin kafa ofisoshin jakadanci a ƙasashe na Afirka, musamman a nan Sudan? Misali a ce akwai mu'amala kamar yadda ka faɗa cewa bunƙasa tattalin arziki, bunƙasa dangantaka da zamantakewa. Sudan tana da wani miza da za a iya cewa da Najeriya za ta mai da hankali wurin wani abun nan inganta dangantakarta da Sudan?
Eh, sosai akwai, babba ma kuwa. Idan aka koma tarihi za ga cewa Sudan ɗin nan yana ɗaya daga cikin ƙasashen da muka fara buɗe ofishin jakadanci. Ba don komai ba, in ka duba lamarin Najeriya, kusan kashi 60 za mu ce ko 55 na ƙasar 'yan Najeriya za mu je musulmai ne.
Kwarai da gaske.
Kuma lokacin kafin ma maganan zuwa haji zuwa ba daga sama, jirgin sama, akan je haji ne da kafa Da kafa.
Ta ƙafa.
Kuma zuwa haji da kafan nan dole ne sai an zo daga Sudan.
Kwarai da gaske.
So kaga nuna maka cewa lalle lalle Sudan yana da muhimmanci kenan. Dan muna iya tunawa kafin ma mu buɗe ofishi a Saudi Arabia, a Sudan muke da shi wanda ke kula mana da alhazanmu. So tunda alhazanmu sukan tafi da kafa kuma sukan yada zango a nan wajen, ba sai an gaya maka ba, ka san cewa lalle lalle muna da buƙatar mu ga cewa muna da ofishin da zai kula mana da mutanen mu a nan wajen.
Kwarai da gaske.
Dalilin haka ne ga cewa yanzu haka muna da mutane fiye da wajen miliyan 9 wanda ainihin su 'yan Sudan ne, amma asalin su da 'yan Najeriya ne. Saboda wannan batun aikin haji da suka taho da kafa, wasu suka zo din sun zo ba su samu daman wucewa hajjin ba, sun zo sun yada zango a nan, sun ga komai ya zama daidai, kawai sun ci gaba da zama nan. Wayansu kuma sun je hajjin, a wajen dawowa suka kawai yada zango a nan, suka mai da shi Gida ƙasarsu.
Kuma ƙasarsu.
So dalilin wannan abu guda ɗayan nan, wanda ba ma kawai ma Najeriya ba, duk ma West Africa, kowa daga nan yake wucewa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan babban dalili guda ɗayan nan ya nuna cewa lalle akwai buƙatar samun ofishin jakadanci a nan wajen.
Kwarai da gaske.
Tun da inda aka ce kuna da mutane kusa da fiye da wajen miliyan 9, ai ba ƙaramin waje ba ne wanda duk duniya bai yi tsammani muna da haka yawan jama'a a ƙasar waje wanda tushen su daga Najeriya ba ne.
Gaskiya ne.
Kar ka manta kuma muna da kuma ɗalibai fiye da 5,000 da suke karatu a nan. Yanzu haka ba wata jami'a a nan Sudan da za ka je ka baka tarar da ɗan Najeriya ba. Kaga akwai buƙatar ofishin jakadanci.
Kwarai da gaske.
Ga kuma kasuwanci da ke tafiya tsakanin Najeriya da Sudan da kuma wasu ayyukan zamantakewa.
Gaskiya ne.
So muna da babban dalilin da yasa muke da ofishi a nan, kuma alhamdulillah kwalliya takan biya kuɗin sabulu.
To ƙwarai da gaske, masha Allahu. A to ranka ya daɗe, kasantuwar waccan alaƙar da ka faɗa ta wato kasantuwar ƙasar Sudan gada ce ko kuma wato mabiya ce da alhazai ke sintiri da shiga da fice. Wasu sukan maƙale kafin tafiya, wasu kuma sai sun je sun cimma abun nan muradin su na yin aikin hajji, garin dawowa sai su maƙale. Ko dai dalilin guzuri ko kuma gajiya ko kuma kawai su ga nan ɗin yi musu su ci gaba da zama. Da har aka samu misali mutum miliyan 9 kamar yadda ka faɗa, ba ƙaramin abu ba ne. To a komai ba zai rasa ƙalubale ba. Nan muna da mutum kusan miliyan 9, nan kuma ga wasu kusan 5,000 ɗalibai. Shin ofishin jakadanci ba zai rasa ƙalubale ba wurin ta'amuli da waɗannan mutanen? Shin yaya ofishin jakadanci yake ta'amuli wurin tantance shiga da fice da mu'amala ga waɗannan mutane? Don ba kowa ba ne yake bin doka, ko kuma ya zamanto embassy tana da wasu ƙa'idoji take so a cika.
Ya haka ne, gaskiya ne. Wato din dai zuwa na da muka fahimci cewa akwai wannan abubuwa, dama kamar yadda ka ce, in har akwai jama'a dole akwai matsaloli.
Ƙwarai da gaske.
To kuma an turo mu ne dama don mu zo mu yi wa jama'a aiki, mu ga cewa mun share musu hawaye.
Gaskiya ne.
To abin da muka fara na farko, muka ce to ya kamata a kai gwamnati kusa da jama'a. Ba kawai za mu zanna nan ofis, in abu ya faru mu ce su zo su samu mu ba.
Mun zagaya, kaga duk girman Sudan, mun zagaya duk inda muka san cewa akwai 'yan Najeriya.
Subhanallah.
Duk kuma makarantar da muka san cewa akwai 'yan Najeriya. Da ni da ma'aikata na mun je mun kai musu ziyara.
Allahu akbar.
Su tabbatar cewa ba su kaɗai suke wannan mulkin nan ba, suna da mutane a nan.
Akwai shugabanci.
Akwai shugabanci. Duk abin da ya faru muna tare da su.
Gaskiya ne.
Muna gaya musu wannan abubuwan, musu nasiha, mu ba su shawara. Kamar yadda Najeriya take da dokoki, haka Sudan takan tana nata dokokin. So duk inda ake, in ana so a zanna lafiya, a bi doka da oda. Muka ba su wannan, muka musu wannan nasiha. Mu kuma gaya musu su zama jakadu na gari. Tunda suna nan Najeriya, Sudan ba gida bane, su zama duk abin da suka yi za a iya cewa wannan ɗan Najeriya ne. A ce abin da suka yi mai kyau, a ce kai, 'yan Najeriya abin sha'awa. In suka yi maras kyau, za a zagi Najeriya.
Najeriya za a zaga.
So mukan je musu nasiha, muka cewa a bi doka da oda, a zama mutane na gari wanda za a bada jagoranci. Kawai ba mu ne kaɗai jakadu ba, duk wanda ya bar gida jakada ne na ƙasar shi.
Ƙwarai da gaske.
So mukan je wannan mu zazzagaya sosai sosai. A nan Khartoum kaɗai na je ni jami'o'i sun fi 20. Na yi meeting da ɗalibai, na yi meeting da hukumar makarantu. In ji me matsalan ɗalibanmu. Mu ɗebi wannan matsalolin, duk inda ya kamata mu je, mu je mu ga cewa an warware wannan matsalolin.
Gaskiya ne.
Kuma kamar na ɗalibai, yawanci matsalolin bai wuce harkoki na iƙama ba a yi da wuri, ko kuma sai an je an biya kuɗi kaza, sai an yi kaza, da kuma dai rashin kulawa da kuma maybe jami'an makarantun da sauransu hakan nan. Alhamdulillah, kwalliya ta abin da ci da farko takan biya kuɗin sabulu, an samu nasara.
An samu
Ba kaɗai ba kaɗan ba, an samu nasara sosai. Dan zan iya tunawa akwai wata makarantar da muka je mu, ɗalibai suka nuna cewa in sun gama karatu sakamakonsu jarabawa bai fita da wuri. So ba sa samun dama su je su yi wannan bautar ƙasa da ake a Najeriya cikin lokaci. Suka kawo mana wannan koken. Muka je muka samu hukumar makarantar. To tun daga wani lokacin da muka wannan meeting din, wannan sunan makarantar shine ma Nile University. Tun daga wannan lokacin suka fito da tsari na musamman wanda an aka gama jarabawa, ya ɗalibai suka gama karatu, akan ware 'yan Najeriya a musu nasu saukan karatun cikin lokaci, a ba su sakamakon su, a ba su certificate nasu, su tafi gida su je su ci gaba kammala, su samu su shiga cikin wannan aiki na bautar ƙasa da ake a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
To tun daga nan dai, alhamdulillah, ba maganan sakamakon jaraba bai fitowa da wuri. Dan da sai sun yi kamar kusan shekara ana zama zaman banza ana gida.
Wai
To tun daga zuwa na abubuwa ya canja. Kuma zan iya tunawa ba da jimawa ba mun je Madani, su ma mun samu koke-koke, hukumomin makaranta suna neman su ƙara kuɗin makaranta a tsakiyar karatu. Muka je muka ji muka ce a to ba za zama bai same mu ba. Muka ɗauki muka ɗauka garinmu muka nufi wannan gari na Madani.
Gari na Madani.
Muka je muka yi meeting da hukumar makaranta da ɗaliban makaranta. To alhamdulillah, sun bugo min waya ko bai wuce sati ba suka bugo min waya suka ce gaskiya wannan zuwa namu yayi amfana.
Alhamdulillah.
Wannan ƙoƙarin da suke na ƙara kuɗi an dakatar da shi. An dakatar da shi, an ajiye shi, ba ma kawai ga 'yan Najeriya ba, da duk wani
ɗalibi.
Ɗalibin da ba ɗan ƙasa ba, shi ma ya samu wannan abin nan Alfarmar.
Ya samu alfarma. Allahu akbar.
So kaga gaskiya tafiya ta yi kyau.
Kenan ranka ya daɗe, ofishin jakadanci kamar yadda ka ce ƙulla alaƙa ce, kaga ta dalilin su ɗaliban 'yan Najeriya wayansu 'yan ƙasashen su ma sun samu wannan tagomashi.
Sosai.
Bayan tarin lada da kuka samu, su ma kansu 'yan Najeriya da ƙasar Najeriya za ta ƙara samun wani wato girma ga idanun 'yan ƙasashen nan da suka samu sassauci, cewa 'yan Najeriya sun yi abun da wato zai tabbatar da samun sassauci, kuma girma ɗan Najeriya ɗin zai ƙara haɓaka a idanun duniya.
Gaskiya ne.
A to, a ranka ya daɗe, kai maganar ita makarantar Nahada na wannan ƙoƙari da aka yi. Abin da zai haska ma masu kallo su fahimta cewa ba a ɓata tsarin su makarantar ba a yadda suka tsara abunsu kawai saboda 'yan Najeriya. Sannan kuma su 'yan Najeriya sun samu cimma biyan buƙatar su, ko in ce ofishin jakadancin Najeriya ya samu cimma buƙatarsa ba tare da ya samu tsaiko ko kuma lalata wancan tsarin ba. Ma'ana akwai hanyoyin da za a iya samar da maslaha matuƙar aka gano inda matsala take.
Ba shakka. Gaskiya ne.
To wannan abu ne mai banƙayi da ya kamata tabbas a ɗagawa, wato jinjinawa ofishin jakadanci, musamman mai girma ambasada, muna fatan Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya.
Amin, amin.
A to, a ranka ya daɗe, akwai wata matsala da ɗalibai suka fuskanta a kwanakin baya, ba mu sani ba ko Suna daga ciki da yake tunda ka ce abubuwan suna da yawa inda aka shawo kan matsalar su. Maganar matsalar ciwon hanta ɗin nan da ake tsayar da ɗalibi ko kuma a hana shi iƙama ɗin a cikin ƙalubale. Ba mu sani ba ko kun ƙwanƙwasa ta wannan ƙofa.
Ba shakka muna da wannan matsalolin. A nan bai ma jima ba, ina ga bai wuce sati 2 ba. Na je ni da ma'aikata na, mun je mu meeting da shugaban immigration.
Masha Allahu.
Dan akwai koke-koke daga wajen ɗalibanmu. Akwai, bari in baka misali, akwai wata yarinya 'yar jihar Keffi da ta kawo mana kukanta cewa in ba dan ma wannan matsala da aka samu na siyasa a Sudan ba, da ta kammala karatunta.
Allahu akbar.
So bai wuce wata 3 ba nan gaba ta kammala karatun, sai aka ce mata a'a, ta tashi ta bar za a ɗauke ta, za a mai da ita ƙasar su. Wai bara tunda an je an mata gwaji, an ga cewa tana da wannan Cutan.
cutar.
Na ce amma shekaran ki 6 a ƙasar nan da kika shigo aka yi miki wannan gwajin ba tare da ke da wannan ba, sai yanzu da zaki kammala karatu a ce kina da wannan cutan.
Sai yanzu.
To da a nan kika samu wannan cutan. So kuma in dai a nan kika samu, to dole sai sun miki maganin wannan abin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kuma magana ma kora bai taso ba.
Ba ta taso ba.
Dole ki kammala karatun ki kuma su baki magani.
Ƙwarai da gaske.
Na tashi na tafi na ga shugaban immigration na ƙasa. Na mishi wannan magana.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, ya ji mu kuma ya mana alƙawarin cewa insha Allah ba za ta je ko ina ba ta kammala karatunta.
Masha Allah.
Kuma za a ga ƙoƙari a ga cewa an ba ta maganin warkar da wannan ciwo nata.
Alhamdulillah.
Ba ma ita kaɗai ba, duk wani ma wanda yake da irin wannan case ɗin wanda ba a nan ya zo ya samu wannan abin, maganan kora ba zai yiwu ba. Kuma muddin muna nan a wannan ƙasa muna wannan aiki, insha Allah ba za mu bar haka ya faru ga kowane ɗalibinmu ba.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Yanzu wannan yarinyar nake gaya maka tana nan tana karatunta, nan Allah da nan zuwa wata ɗaya ta kammala karatunta, sannan ta karɓi sakamakon jarrabawanta ta koma gida Najeriya in Allah ya yarda. Wanda in ba dan hakan ba, yanzu da ta jima tana Najeriya. Da shekara 5 ko 6 ta yi a Sudan ya zama na banza. Da kuɗin da iyayenta suka biya ya zama kuɗin banza. Amma kaga da shigan yan ofishin jakadancin cikin wannan abu, an samu warware wannan matsaloli, da kuma sauran ɗalibai da suka zo da su ma irin wannan matsala. Mun yi magana, insha Allah babu wannan magana kuma tsegumi a gare su.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, abu ya yi matuƙar kyau sosai.
Insha Allah.
Ina ga ana nuna mana lokaci ya yi, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci mu sake dawowa, da fata Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, ku ci gaba da kasancewa dab da akwatunan ku na talabijin domin jin yadda ƙarashin shirin namu zai kasance. Sai mu ce ku huta lafiya, sai mun dawo.